Jihohi bakwai mafiya yawan al'umma a Najeriya na taka muhimmiyar rawa wajen tsara yanayin zamantakewa da tattalin arzikin ƙasar, wanda ke nuna bambancin al'adu, ƙarfin tattalin arziki da kuma muhimmancin tarihi. Najeriya ita ce ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka. Tana da tarin al'adu da ƙarfin tattalin arziki mafi girma a duk Afirka. Arzikin wannan ƙasa ya samo asali ne bisa jimillar illahirin ƙarfin tattalin arzikin jihohin da ke cikinta da yawan jama'arsu. Najeriya na da jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja da ke arewa maso tsakiyar ƙasar. Daga cikin waɗannan jihohi 36 akwai guda bakwai mafiya yawan jama'a da ƙarfin tattalin arziki. Kowannensu yana bayar da gudunmawa ga yanayin zamantakewa da tattalin arzikin Najeriya. Jiha ta bakwai ita ce jihar Ogun da ke kudu maso yammacin Najeriya. Jihar Ogun ta yi suna saboda bajintar masana'antu, yawan noma da kuma tarihi, tare da yawan al'ummar Yarbawa mafi rinjaye a wannan jiha. Ogun tana da kyawawan al'adun gargajiya wanda ke bayyana a cikin bukukuwanta na al'adu. Kusancin da jihar ke da shi da Lagos ya taimaka mata wajen bunƙasar tattalin arziki da samun masu zuba hannun jari. Yawan al'ummar jihar ya kai kimanin miliyan 6.3. Jiha ta gaba a jerin jihohi mafiya yawan jama'a a Najeriya ita ce jihar Rivers. Jihar Rivers da ke yankin Neja Delta ta kasance cibiyar tattalin arziki da al'adu a Najeriya. Jihar na ɗauke da al'ummai daban-daban da suka ƙunshi ƙabilu na asali kamar ƙabilar Ijaw, Ikwere da Ogoni. Tattalin arzikin jihar ya ta'allaka ne da aikin haƙar mai da iskar gas, ayyukan teku da kasuwanci, wanda ke ba da gudunmawa sosai ga kuɗaɗen shiga na ƙasar Najeriya. Jihar Rivers na da yawan jama'a da ya kai kimanin aƙalla mutane miliyan 7.4. Jiha ta biyar a jihohi da suke da yawan jama'a a Najeriya ita ce jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya. Tana da tarihi mai cike da al'adu kuma jiha ce ta ƙabilar Yarabawa. A tarihi, Oyo ta kasance muhimmiyar cibiyar daular Oyo, ɗaya daga cikin manyan jihohin Yarbawa mafi girma da ƙarfi a Najeriya kafin mulkin mallaka. Masarautar ta bunƙasa tun daga ƙarni na 14 zuwa ƙarni na 19. Ta shahara saboda bajintar soji da ƙarfin ikonta a yankin Yarbawa. Jihar na da yawan al'umma kimanin miliyan 8. Jiha ta huɗu ita ce jihar Kaduna. Jihar Kaduna da ke kusa da yankin tsakiyar Najeriya ta yi fice a matsayin matattarar ƙabilu daban-daban da ke arewacin Najeriya. Duk da cewa ƙabilar Hausa Fulani su ne mafiya yawan rinjaye, kuma a jihar ne babbar masarautar Zazzau take. Tun asali jihar ita ce cibiyar gudanarwar soji a lokacin mulkin mallaka. Bugu da ƙari, jihar Kaduna ita ce shelkwatar arewacin Najeriya a lokacin mulkin yanki. Ta fannin tattalin arziki, jihar Kaduna ta bunƙasa a fannin noma, haƙar ma'adinai, masana'antu da ayyuka daban-daban. Ilimi yana taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban jihar Kaduna, inda cibiyoyi irin su Jami'ar Ahmadu Bello da Jami'ar Jihar Kaduna ke ba da gudunmawa wajen bunƙasar ilimi. Haka kuma makarantar horar da sojoji ta NDA a jihar Kaduna take. Jihar Kaduna na da yawan al'umma kimanin miliyan 9. Jiha ta gaba ita ce jihar Katsina. A matsayinta na ɗaya daga cikin manyan jihohin Najeriya a faɗin ƙasa, Katsina na da matuƙar muhimmanci saboda yawan al'ummarta da ke noma. Jihar Katsina tana arewa maso yammacin ƙasar, kuma ƙabilar Hausa Fulani su ne mafiya yawan mazaunanta waɗanda suke sana'ar noma da kiwo. Jihar na da yawan al'umma kimanin miliyan 11.
Jiha ta gaba ita ce Kano tumbin giwa. Kano jiha ce a Najeriya da ke yankin arewacin ƙasar. Kano ita ce jiha mafi yawan jama'a a Najeriya bisa ga ƙidayar jama'a ta shekara ta 2006 da kuma ƙididdigar shekara ta 2016 da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta yi. An kafa ta a shekara ta 1967 daga tsohuwar yankin Arewa. Jihar Kano tana da iyaka da jihar Katsina da jihar Jigawa da jihar Bauchi da kuma jihar Kaduna. A tarihance, jihar Kano ta kasance wurin masarautu daban-daban, ciki har da masarautar Kano. Yankin ya kasance cibiyar hada-hadar kasuwanci tun ƙarni na 15, inda Kurmi take taka rawar gani. Jihar Kano jiha ce da ke da rinjayen Musulmi da tarihin Musulunci. Mafiya yawan al'ummarta sun ƙunshi ƙabilar Hausa Fulani, waɗanda ke ba da gudunmawa wajen kiyaye al'adu da addini. Harkokin al'ummar wannan jiha shine kasuwanci, noma da harkokin masana'antu, wanda ke samar da ci gaba a cikin jihar da ma wajenta. Kuma yawan jama'ar jihar ya kai aƙalla kimanin miliyan 16. Jiha ta ɗaya a cikin jerin jihohi mafiya yawa a Najeriya ita ce jihar Legas. Legas, wanda kuma aka fi sani da birnin Legas, shine birni mafi girma a Najeriya, inda mutane kusan miliyan 21 ke zaune a cikinsa. Ba wai birni mafi girma a Najeriya kaɗai ba, har ma da yankin da ya fi cunkoso a Afirka. Legas ne babban birnin tarayyar Najeriya tun zamanin Turawan mulkin mallaka, kafin ya koma Abuja a zamanin soji na Janar Ibrahim Badamasi Babangida a shekara ta 1901. Legas muhimmiyar cibiyar hada-hadar kuɗi ce wacce ta shafi kasuwanci, nishaɗantarwa ta ma'aikatar waƙoƙi da kuma haɗa fina-finai na Afirka, wato Nollywood, fasaha da sauransu a faɗin Afirka. Yana daga cikin birane da suka fi saurin bunƙasuwa a duniya, kuma yana da ƙarfin tattalin arziki a matsayi na huɗu a Afirka. Akwai tashar jirgin ruwa da ke haɗe da tekun Atlantika da ya haɗe da duniya, wanda hakan na daga cikin manyan hanyoyin kuɗin shiga na jihar.